Ƙarshen tika-tiki tik, in ji masu iya magana. To daga ƙarshe dai an kama Abdul Jabbar kuma har an tura shi zuwa gidan yari, wato kurkuku.
Ya fi ka kama hanya.
To a halin yanzu dai Abdul Jabbar ya haɗu da alƙali, inda ba tare da ɓata lokaci ba alƙali ya bada umarnin cewa a miƙa shi zuwa gidan yari. Yanzu dai a takaicen takaicewa za mu iya cewa yau Sheikh Abdul Jabbar ba zai kwana a gida ba, wato zai kwana ne tare da guggun masu laifi waɗanda suke a cikin gidan yari.
So ki so.
Tuni dai wasu kafafen yaɗa labarai suka wallafa wannan labari na zuwan Sheikh Abdul Jabbar gidan yari, ciki kuwa har da shafin Hausa na BBC.
Zan so ka bar
Tun lokacin dai da aka yi muƙabala tsakanin Abdul Jabbar da sauran malamai a jihar Kano, mutane da dama suka dawo daga rakiyar malamin duba da abin da ya faru a gurin muƙabalar. Inda ake zargin Abdul Jabbar ɗin da cewa yana yi wa wasu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hawan ƙawara akan lamarin da ya shafi fassarar hadisan.
Yanda sanki ya kama zuciya.
Inda ake zargin malamin da cewa yana faɗar wasu kalmomi na ɓatanci akan fiyayyen halitta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma sauran manyan malaman addini.
Ta ke ce.
Sai dai shi kuma Abdul Jabbar ɗin bai taɓa amincewa da wannan zargi da ake masa ba, inda yake cewa shi babu abin da yake yi face fito da darajoji da martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na riƙe auta.
Tuni dai magoya bayan malamin suka fara wallafa maganganu na rashin jin daɗi akan shafukan sada zumunta bisa la'akari da kama malamin nasu da aka yi. To yanzu dai insha Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari domin ganin abin da zai faru a gaba. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.
Jatan ka ban guri, kana tunanin zan ƙara son ka? Ko da wasa.